Idan lokacin al'adar ki yayi, to babban abin da muke miki nasiha a kai, ki rage cin abu wanda yake mai zafi, kuma ki daina shan abin sha wanda yake cike da zafin gas ko kuma abin sha haka. A lokacin da al'ada ki take zuba, duk ki nisanci waɗannan abubuwa.
Ya kai ɗan uwa, idan yanzu ka fara shigowa wannan shafi namu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna maɓallin nan da ke nuna alamar ƙararrawa domin dacewa da dukkanin bidiyon da muka saka a cikin wannan shafi. Sannan 'yan uwa, kada ku yi kasala, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana su kuma ƙaru da irin ɗimbin ilimi da alkhairin da ke cikin wannan karatu. Akaramakallahu, bismillah.
Bisa ci gaban karatun da ko kuma bayanan da muka ɗauko ga abin da ya shafi ciwon sanyi ko kuma ciwon infection wanda ya zamo gama gari, ba namijin ba, ba kuma mace ba. Wannan cuta ce wadda kowane likita yana ƙoƙarin ya faɗi abin da ya sani a kanta. Amma alal haƙiƙa likitocin da suka rinjaya sun tabbatar da cewa wannan cuta ba bayi kaɗai ake ɗaukar ta ba. Wasu kuma da suna tunanin sai mazaje waɗanda suke yawace-yawace su ne kaɗai suke samun wannan cuta. To binciken da likitoci suka tabbatar, kawai ana samun wannan cuta ne ta hanyar yanayin nau'in abincin da ake amfani da shi. Abin da zai tabbatar maka da haka, duk mutumin da ya san ƙauyuka ya san cewa suna cikin ƙazanta ta hanyar bayukansu, amma ba za ka same su da wannan cuta ba kamar yadda za ka samu ga waɗanda suke zaune a bariki. Hasali ma ba su da wurin zagayawa wanda yake keɓantacce nasu ne, kowa yana iya shiga. Hasali ma ba su da cikakkun ruwa waɗanda zai taimaka musu. Amma an tabbatar da cewa mafi yawa wannan cuta ana ɗiba ta ne ta ɓangaren abinci, don haka duk zarge-zarge ya kau tsakanin miji da mata. Larura ce wadda ta riga ta shiga ta fantsama musamman a cikin birane. To mun yi bayani wasu ma sukan rasa haihuwa ta dalilin wannan cuta, wasu kuma sukan rasa aurensu ta dalilin wannan cuta domin tunanin ko dai zargi ko kuma tunanin wasu abubuwa na rashin biyan buƙata wanda zai sa aure ya kwance. To ta dalilin haka muka ga ya kamata mu yi bayani bisa ga binciken da likitoci suka yi bisa ga amfani da wasu abinci wanda ba su ɗauke da sinadaran da ake zuba musu, musamman irin abin da ya shafi gero da abin da ya shafi dawa. Nau'in dawa daban-daban, ba kala guda ɗaya ba, mafi yawa ba sa ɗauke da larura, ma'ana ba sa ɗauke da sinadaran da ake watsa musu ko kuma ake fesa musu. So amfani da su yana taimakawa sosai ga nisantuwa da kamuwa da wannan cuta wadda take da wahalar magani, shi ne ciwon infection ko kuma ciwon sanyi. Akan yi amfani da alkama, kuma akan yi amfani da dawa, akan yi amfani da gero. Wa'annan dukkansu suna taimakawa na hana kamuwa da ciwon sanyi domin sun kuɓuta daga abubuwan da ake fesa musu, mafi yawa hatta da takin da ake sa musu. Wa'annan dukkansu suna taimakawa su ba da lafiyar jiki. Akwai wani shiri da muka yi game da mahimmancin dawa. Mutane da dama sun ji daɗi a lokacin da suka yi amfani da dawa kuma sun samu lafiya. So amfani da ita, kamar yadda muka ce, watan ita tana iya riƙe kanta kuma ta rayu ba tare da an fesa mata wani abu ba. Don haka tana da kariya sosai a cikin ƙwayoyinta, kuma tana hana kamuwa da waɗannan cututtuka waɗanda suke masu illa ga jikin ɗan adam. Kamar yadda muka ce, yawaita amfani da hatta da zuma shi kansa yana taimakawa. Sannan amfani da shi kansa saƙar zuma, idan har aka ƙona ta, sannan aka haɗa ta da man karo, in aka haɗa ita saƙar zuma aka ƙona ta aka haɗa ta da mai ɗin da ake kiransa karo, nau'in mayuka ne, idan har bai samu ba to a yi amfani da man zaitun. Idan mace ta kwaɓa shi tana shafa shi akan nononta so 4 a yini, to zai sa nonon ya sako da nono, ma'ana yaro ya samu nonon da zai sha. Ga matar da nononta ya tsaya kenan, kamar yadda muka faɗa can abin da za ta yi amfani da shi don ya ba ta ruwan nono. Kamar yadda muka ce, duka wannan bayani ya shafi na mata ne da abin da ya shafi sanyin mata.
Da abin da ya shafi rashin haihuwa, da kuma abin da ya shafi rashin nono bayan an haihu, da kuma abin da ke gyara nono na hana shi zubewa da wuri. Akwai raɗaɗi idan mata za su yi al'ada, wata takan samu ciwo, wata kanta ya dingi ciwo gefe ɗaya ko kuma gabaki ɗaya, wata kwankwason ta ya riƙe, wata ƙafafun ta ya riƙe, wata cikin ta ya dingi juya, wata daga nan ma za ta dingi suma, wata ta dingi amai, wata kuma za ta dingi kashi, duka lokacin al'ada. Idan lokacin al'ada ki yayi, to babban abin da muke miki nasiha a kai, ki rage cin abu wanda yake mai zafi, kuma ki daina shan abin sha wanda yake cike da zafin gas ko kuma abin sha haka. A lokacin da al'ada ki take zuba, duk ki nisanci waɗannan abubuwa. Hasali ma gara ki ɗan yi amfani da gishiri, ki ɗan ƙara yawansa a lokacin cin abinci idan al'ada ba ta zuwa. To daga ciki ana so ki yi amfani da wasu mayuka inda za su taimaka miki ta hanyar al'aurarki. Akwai zaitu samak miskin, wata akwai man almiski, akwai man habbatu sauda, akwai kuma man za'afaran, akwai kuma man watan wurdi. Waɗannan su sukan taimaka ana shafawa kan al'aura ko kuma saman mara, za su taimaka miki sosai wajen samun sauƙi ga ita al'adar taki. Daga cikin abubuwan da ake yi dukkansu akan haɗa su wuri guda ɗaya ne, a sa su akan auduga, a kuma sa su akan al'aura a lokacin gab da zuwan al'ada. Yace tariqatul isti'mal: yukhladu kullu jayyidan jiddan fi zujaza, summa ya'khudhu qita'atil khashbi bihajmil qalamu wa yulaffu 'alayha qutnu, summa tughmasu fil markab wa yatimmu ad-duhanu dakil mahbalun kullu sa'at min al-murakkabin fataratun nuzul ad-dam. Amfani da haɗa wa'annan mayukan a sa su a cikin kwalba guda ɗaya, sannan a samu auduga a naɗe, sannan kuma ya zamo ana shafa su akan al'aura duk bayan awa ɗaya gab da lokacin da al'ada za ta sauka. Wa hadha al-ilaj yustakdamu kad-duhan wa mutahharun muhbali li'ilaj al-alami wal iltihabat al-mahbali. Yace wannan maganin da aka faɗi da kuma abubuwan da za a yi amfani da su, za a mai da su kamar mai ne da ake shafawa, kuma zai zamo kamar yana tsarkake al'aurar ɗiya mace domin ya hana ta daga samun raɗaɗi da kuma samun zafi ga al'aurarta. Sai kuma ilajul maɗahar wa mudadatul iltihabatil mahabaliya wa maskanul alam, wata yanda za a iya magance da kuma tsarkake al'aura da kuma hana samun zafi ga al'aura da kuma saukar da raɗaɗi ga al'aura, shine kamar da muka faɗi, a samu man za'afaran da kuma man miski, madarasa da kuma wardi da kuma habbatu sauda. Ya ce bayan idan har ba a samu man ba, to ana iya samun garin su duka a niƙe su su yi laushi. Bayan sun yi laushi, sannan ita mace ta ɗebe su ta samu ruwa kamar lita guda ɗaya, sai ta dingi watan shiga cikin ruwan. Bayan ta zuba su a cikin ruwa ta dafa su, ta yi da safe sannan ta yi da maraice tsawon sati guda ɗaya. To wannan zai hana mata samun raɗaɗi wajen al'ada. Idan ta samu habbatu sauda, ta samu garin almiski, ta samu garin wardi, abinda ake buƙata ta niƙe su da kyau shine tariqatul isti'mal: yudhanu kullu jayyidan jiddan hatta yasiru kalbuda na'ima jiddan. ثم تأخذ المرأة من التركيبة المقدار 2 ملعقة كبيرة وتضاب في مقدار لتر من الماء، لتر ماء الدافع، وتستعمل كدش مهبلي صباحا ومساء لمدة أسبوع. Idan ta samu cokali babba guda biyu, ta samu ruwan zafi ta zuba, to sai ta dingi zama a ciki. Wannan shi kansa zai karkaɗe mata ƙwayaƙwayen cuta na sanyi da kuma raɗaɗin da take samu lokacin al'ada da ma bayan al'ada. Ta ɗebi lokaci tana yin haka.
Wannan zai taimaka mata. Sai kuma ilajul lima'alajatul adamin nuzulid damil haidi wal alamu, yanda mace za ta iya amfani domin ta samu waraka na lokacin da jinin al'ada ta yi zuwa ko kuma yake mata raɗaɗi, shine tugula auraqul inab suma tusaffi wa tuhalli bi asalin nahli wa tushribu minhu marra kubin kullu 8 sa'at ya'malu ala idrari damil haid. Babban abin da zai taimaki matar da jininta bai zuwa, takan samu wahala, to ana so ta samu ganyen inabi. Idan ta wanke shi, ta busar da shi, ta yi garinsa ko kuma ta dafa shi, sai ta haɗa shi da zuma tana sha kofi ɗaya duk bayan awa 8. Idan tana yin haka, jinin al'ada ta zai zo ba tare da ta samu wahala ba. Sai sharabu kubin min yansun mahalli bi asalin nahal mufidun fi idirari damil haid. Amfani da kofi ɗaya na yansun wanda kuma aka haɗa shi da zuma, shi kansa yana taimaka ma mace da jinin al'ada ta baya zuwa. Sai mugla bazurul yansul wal hulba wa habbatul baraka binasbil mutasawiya ala kubi ma'in wa tushrabu minhu al mar'ati kubin kullu 8 sa'at yadurru damul haidi wa yazilu alamu insha Allah. Amfani da 'ya'yan yansun da kuma 'ya'yan hulba da 'ya'yan habbatul baraka, ita ce habbatul sauda, kowanne a same shi daidai da daidai, ko cokali ɗaɗɗai kowanne, ko kuma cokali bibbiyu, ya zamo dai an haɗa su. Idan har aka haɗa su aka niƙa, to sai a ɗiba ana kaɗawa ana sha, ko a samu zuma, ko a sha shi da ruwa, ko a sha shi da madara, duk bayan awa 8 zai sa jinin al'ada ya zo, sannan ba za a samu raɗaɗi ba da yardar Ubangiji. Abubuwan da suke taimakon mace ba za ta samu wahala ba wajen watan jinin al'ada shine asirul jarjir al-akhdar, miqdaru nisfu kubin kullu 18 sa'a, muhalla bi asalin nahl, yadurru dam al-haidi wa yamna'u al-alam. Akwai ganyen jarjir wanda yana kama da ganyen dalbejiya. Ana so a ɗebo shi, a kirɓa shi, a dafa shi ya zamo rabin kofi, a zuba zuma tana sha tsakanin awa 12, zai zo mata da jinin al'ada ya kuma hana raɗaɗi na al'ada. Idan har ba za ta samu wannan ganyen ba, to ta samu ganyen yakuwa, shi zai iya zamowa matsayin wannan ganyen. Sannan ilajin litashilil wilada, daga cikin abubuwan da muke bayani duka wannan ya shafi larura ce ta mata tare da kuma maganin da za su yi amfani da shi. Can wancan da muka yi na wancan sati ya shafi har maza, amma wannan na mata ne. Akwai sharabul mugalli yansun arba'a marrati yawmiyan yufidu fi taqwiyati talqi wa tashilul wilada. Idan mace ta zo wajen haihuwa, gab da haihuwa, idan har tana so ta samu sauƙin haihuwar, to ta samu yansun, a dafa mata shi ta sha shi so huɗu. Wannan zai taimaka mata wajen samun naƙuda da sauƙi kuma ta haihu da sauƙi. Idan har ba ta samu yansun ba, to ta samu saiwar auduga a dafa mata, shi ma tana sha, za ta samu watan sauƙin haihuwa da sauƙi. Idan har ba ta samu wannan ba, ta samu saiwar lalle, ita ma a dafa mata tana shan ruwan, za ta samu sauƙin haihuwa. Idan har ba ta samu wannan ba, a samu namijin goro da ɗan yawa, a daka shi, a dafa, a tace ruwan tana sha, shi ma zai taimaka mata wajen haihuwa. Su wannan kenan ɓangaren samun sauƙin haihuwa. Ba a tsaya nan ba, ya ce sharabu kubin min al-hulba mughaliyatun mahallatun bi asalin annahal kullu 4 sa'atin yukawwi talqa wa yashilu alwilada wa yazidu min idrar al-labni fi sadai al-um. Yace daga cikin abin da ke taimakon mace wajen samun sauƙin haihuwa, samun hulba, a kuma dafa ta, a haɗa ta da zuma, sannan ta dingisha duk bayan awa 4. Wannan zai ƙarfafa mata samun naƙuda, sannan za ta samu sauƙi wajen haihuwa, sannan bayan ta haihu zai taimaka mata da ruwan nono. So wannan fa'ida ce babba, samun habbatu hulba, Ƙwayar hulba, a kuma dafa ta, a haɗa ta tare da zuma bayan an yi garinta, sannan a sha duk bayan awa 4. Wannan zai ƙarfafa samun naƙuda da sauƙi, a kuma samu haihuwa da sauƙi, sannan a samu ruwan nono ga uwa. Sannan daga cikin abubuwan da ke taimakon mace shine sharabu kubi min asalin nahali inda wilada yushilul wilada. Idan duka waɗannan sun yi wahala amma tana da zuma, to shan zuma zai taimaka mata ta samu sauƙi wajen haihuwa. Shan zuma yana taimakon mace lokacin da take al'ada ta samu sauƙi wajen haihuwa. Sai kuma sharabu kubi labanin mudafin ilaihi mal'aqatu zaitul habbatul baraka wa salasu mala'ikal asalin nahal ya'milu ala taqwiyatil dalqi wa yusahhilul wiladati insha Allah. Shan kofi na madara wanda aka haɗa shi da man zaitun cokali 3 tare da kuma zuma, idan mace tana cikin naƙuda in aka haɗa mata ta sha, zai ba ta sauƙin haihuwa da yadda Allah. Kofin madara, cokali na habbatu sauda tare da cokali 3 na zuma, wannan yana ƙarfafa wa mace ta samu ƙarfin yin naƙuda da kuma samu sauƙin haihuwa in Allah ya so. Sai ilajul waj'il arham wandimamiha, yanda za a samu waraka game da cutar mahaifa da kuma ruhewar mahaifa, wanda shi kansa mun ɗan yi bayani can baya a wancan sati, wanda yakan hana haihuwa. Likitoci duk sukan yi ƙoƙari su bincika meye dalili, kuma ƙarshe a gano ga dalilin. Ana buƙatar idan wannan matsala ta faru a samu ‘ya'yan rehan, ita ce ɗoɗɗoya, ‘ya'yanta, sannan a samu ƙwayar hulba, sannan a samu watan ainihin citta mai yatsu. Wa'yannan dukansu akan niƙe su ne, ba an niƙe su a sa ruwa, sannan a sa zuma, tana amfani da shi safe da maraice. Wannan zai buɗe mata mahaifa. Yace ɗariƙatul isti'mal: yudhanu kullu jayyidan wa tugla mal'aqatul kabirati fi kubi ma'in summa tusfi wa yudafu ilaiha mal'aqatayn kabiratayn min asalin nahal mal'aqatu zait tibin wa tushrabu sabahan wa masa'an. Wannan idan ta yi haka zai taimaka mata sosai na hanyar niƙe su su yi laushi, a samu babbar cokali, a samu kofi ɗaya na ruwa a dafa, sannan a samu cokali 2 na zuma, ta dingisha da safe, ta dingisha da marece, mahaifarta za ta buɗe da yadda Allah. Sai ilajul inqita'il haid, warkar da yanda haila take yankewa. Idan har haila ta yanke, ya za a yi don a samu sauƙi kuma lokacin yankewarta bai yi ba? Shine za a samu habbatul baraka, ita ce habbatul sauda, a samu turmus, shine nau'i ne na wake, sannan a samu harmul, shi kuma yana da ‘'ya'ya kamar ‘'ya'yan kalgo. Nau'i guda uku ne. Idan aka same su za a niƙe su, ga yanda za a yi. Ɗariƙatul isti'mal: yudaqqu kullu jayyidan jiddan wa yu'kazu mal'aqatun tugla fi kubi ma'in summa tusfi wa yudafu ilaiha mal'aqatayn asalin nahal mal'aqatu zait tibin wa tushrabu sabahan wa masa'an wa limuddati usbu. Za a faɗa su ne wuri guda a kuma niƙe su, a samu babban cokali a zuba cikin ruwa mai zafi, sannan a samu zuma cokali guda 2, sannan a sha da safe, a sha da maraice. Wannan zai sanya ita al'adar ta dawo bayan ta yanke. Sai ilajatul mufidatul idirabatul haid, warkar da za ta ba da fa'ida domin samun matsala ga rikicewar al'ada. Da yawa mata al'adar su takan rikice. Shine ya ce idirabatul haid laha ashkalul mutanawwi'a misl ta'akkur nuzul dawratul shahriyya min mi'adiha wa tabi'i annaha tazulu kullu 28 yawman aw uddatul intizamiha fi mawa'idiha aw idrabat fi kamiyyati ad-dam alladhi nazala ma'a kulli dawratin aw tawqifuha an-nuzul tamaman. Yace daga cikin abubuwan da ke sanya rikicewar haila nau'i daban-daban ne. Misali, jinkirin saukar jini a cikin wata daga adadin lokutanta wanda aka saba. Misali, tana sauka 28.
A jere, daga ƙarshe kuma sai ta canza, ta rikice, saboda waccan jinin ya zo fiye da yadda yake zuwa ga wannan wata, ko kuma jinin ya tsaya bai sauka ba kwata-kwata. To wannan duk yana ɗaya daga cikin rikicewa al'ada. Ilajil ma'alajatil adamin nuzulil haid wa alamihi, yanda za a magance rashin saukar shi wannan jinin al'ada da kuma raɗaɗinsa, shine amalu kubi min asiril jarjir al-akhdar wa tushrabu minhu al-mar'atu fatatan kanat aw sayyida, miqdaru rubu kubin kullu samaniyati sa'at ya'malu ala idrari dammil haidi. Amfani da kofi ɗaya na asiril jarjir shine muka ce yana da ganye ne kamar na dalbejiya. Idan har bai samu ba, to ana iya samun watan ganyen yakuwa tare da ganyen magarya. Idan har aka kirɓa su, to idan budurwa ce za ta iya sha duk bayan awa 8. Idan ma mai miji ce za ta iya sha duk bayan awa 8. Idan har jinin ya tsaya, to za ta iya amfani da yin hakan tsawon lokaci wanda zai sanya jinin al'ada ta ya dingi zuwa ba tare da samun wahala ba. Daga ciki ana iya amfani da ganyen inabi wanda shike busasshe, bayan an niƙe shi, shi kansa yakan kawo zubar jinin al'ada ya kuma rage raɗaɗi wanda ke faruwa. Sannan kuma daga cikin abubuwan da akan yi amfani da su wajen watan rage samun wahala da kuma zafin watan al'aura, akan yi amfani da ganyen watan bazanjun da kuma ƙurunful, shine kanumfari, da kuma sanamiki da kuma tafarnuwa. Su kuma akan dafa su, mace tana shiga ciki, shi ma yakan wanke mata al'aurata kuma ya hana ta samun kamuwa da ƙwayaƙwan cuta duk lokacin da ta yi amfani da shi. So wannan mun koro, amma kuma lokaci ya yi, watakila wani lokaci za mu ci gaba in Allah ya so.
Ya kai ɗan uwa, idan yanzu ka fara shigowa wannan shafi namu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna maɓallin nan da ke nuna alamar ƙararrawa domin dacewa da dukkanin bidiyon da muka saka a cikin wannan shafi. Sannan yan uwa, kada ku yi kasala, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana su kuma ƙaru da irin ɗimbin ilimi da alkhairin da ke cikin wannan karatu. Akaramakallahu, bismillah.